الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم، صلاة تعرفنا بها إياه. Baya ka yan uwa masoya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. A barkarmu da wannan rana ta yau, Juma'a mai albarka. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala da alkhairin da yake cikin wannan rana, Allah ya sada mu da shi, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Abinda muke tsoro Allah ya tsare mana, Allah ya biya mana bukatu, albarkan sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Yan uwanmu na ko'ina a faɗin duniya da suke cikin matsatsi, Allah ya ɗauke musu, Allah ya yi musu, musamman yan uwanmu a Filistin, ƙasan Filistin a Gaza, wannan bala'i da Lubnan da sauran gurare da suke cikin wannan matsatsi, Allah ya kawo musu ɗoki, Allah ya yi musu, albarka annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk da idan kun lura da abubuwan da suke faruwa a wato shi Allah tabaraka ta'ala, kafin mu shiga karatu kai tsaye, yana da kyau mu yi tsokaci akan wannan. Wato in kun lura da abin da yake faruwa yanzu a ƙasan Filistinu, yadda ya zama na ƙasan Yahudawan nan sun dammare ta kusan gaba ɗaya, sun kashe mata, sun kashe yara, sun kashe tsofaffi, sun kashe samari. Ƙasan gaba ɗaya sun tayar da ita kusan daga aiki, kuma da sa hannu na su ƙasan Amurka da sauransu. To kun san Allah ya iya kamu, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗa a cikin hadisi, alhadisul qudusi, Allah yana cewa: "Wallahi na rantse wa izzati wa jalali, na rantse da buwayata, na rantse da ƙarfin mulki na, zan taimaki wanda kuke ganin mai rauni ne a cikin ku, bai da ƙarfi. Allah ya ce ni zan zama ƙarfinsa." Yau kusan kwana 4 ko 5, ga waɗanda suke bibiyan labarai za su ga gobara da take ta faruwa a America, a garin Los Angeles, a state Los Angeles. Gobaran nan, abin da zai baka mamaki, yadda wutar take tafiya, kawai Allah ya turo ta. Da ya kawo wutan, ta fara daga gobaran daji, sai ta zamana iska yana kada wutan, iskan da ya fi ƙarfi. Na farko, ku ba za ku iya tara iskan ba, sannan gashi lokacin hunturu ne, komai a bushe yake. Maganar da ake yi yanzu, gidaje sama da kusan 200,000 duk sun ƙone. An ta da gidajen masu kuɗi da kaza da sauransu. A ɗan wannan kwanakin, a iya jiya kawai, a iya jiya sun yi asaran dukiyar da ba za ta gaza dala biliyan 50 ba. Kasan dala biliyan 50? Dala biliyan 50 a Afirka kabba mai kuɗin Dangote ma da ake ganin yana da kuɗi, ba lallai ya kai dala biliyan 20 da wani abu ba. To a iya jiya kawai. To a maganar da ake yi kuma, abin da daga gobaran zuwa yanzu sun yi asaran kuɗi dala biliyan 300. In an ce maka dala biliyan 300, shine kamar ka ce malala gashin tinkiya, in ji Bahaushe. To kun ga wannan abin duka mutane suna kallo. Me ya jawo ake ganin wannan abin? Wasu za ka ga suna jin daɗi da sauransu da abin da yake faruwa saboda 'yan uwanmu a Filistin. Wallahi in ka ga mutane a garin Gaza, yara za ka ga ƙananan yara kamar waɗannan, saboda wahala za ka ga fiskansu haka, gashin jikinsu duk ya fito, ciwo, ba abinci, ba abinci, ba ruwan sha, ba komai fa. Sun dammare garin, in an nuno shi an ƙona shi gaba ɗaya. To yanzu haka wani yanki na Los Angeles, in an nuno maka shi ma a ƙona za ka gan shi. So don haka yan uwa, haka Allah yake kamun azzalumai idan suna zalunci, suna ganin a duniya arama mu je a ɗauke shi ɗaukansa. Idan suna ganin wato sun fi ƙarfin duniya, ba wanda ya isa ya sa su, ba wanda ya isa yana su, ba wanda ya isa ya kawo musu hari. To ga hari daga Allah, ga hari daga Allah, kuma harin ya danne su. To da haka yan uwa, mu ci gaba da yi wa yan uwanmu na Filistin da Gaza addu'a, da Lebanon da sauran ƙasashen musulmai da suke cikin halin ha'ulayi. Allah ya kawo mana mafita.
Su kuma yan uwanmu waɗannan Larabawa da suka zamanto matattu kaji, ba su da wani amfani. Balarabi bai da wani abu yanzu sai dai a nuno shi yana tallan mota, yana tallan chocolate, yana tallan madara, yana tallan Nescafe, abinda suka koma kenan. To waɗannan abubuwan muna roƙo Allah Tabaraka wa ta'ala su ma Allah ya ganar da su, Allah ya ganar da su, Allah ya ganar da su, su gane cewa in an taɓa yadda manzon Allah ya faɗa, shi musulmi a wajen ɗan uwansa musulmi wato kaman jiki ne gaba ɗaya. Yanzu idan ɗan yatsan nan ya kama karkari, Allah ya kiyaye, in ɗan yatsan ka ya kama karkari, ya zaka ji jikinka? Ba duk jikinka zai ɗauka da zazzaɓi da ciwo ba? To haka musulmi yake. Mu gaba ɗayan mu a dunkule muke. Ya kamata in an taɓa ɗayan mu ne sai mu ji wannan abu. Mala gyara mana wannan ƙaran spikan da yake yi. Sai mu ji gaba ɗaya duk jikinmu ya kama da ciwo da zazzaɓi saboda an taɓa ɗayan mu. Haka ya kamata mu zamanto. Duk wannan rabe-raben ciwon, ai wannan ɗan Shi'a ne, ba zan yi mu'amala da shi ba, wannan Sunni ne, ba zan yi mu'amala da shi ba. A komin yaya dai, duk shi'ancinsa, duk sunnancinsa, duk ko meye ɗinsa, baka isa ka cire mutum daga da'irar la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah ba. In kai baka yadda shi musulmi ba ne, alal aƙalli shi ya yadda musulmi ne kuma ya yadda da manzan Allah. Shikenan, shi ya riga ya fita. So don haka dole mu za mu zamanto muna kallon irin waɗannan abubuwan. Akwai abubuwa ba ce kar a yi saɓanin fahimta, kar a yi kaza ba, amma dai a da'irar la ilaha illallah duk yanda za ka yi baka isa ka cire mutum ba. Kuma wannan rabe-raben da shi waɗanda suke kallon mu a duniya suka mai da mu saniyan ware, sun gano cewa duk lokacin da suka taɓa ɗan Shi'a wanda yake ikirarin sunna, daɗi yake ji. Sun gano cewa duk lokacin da suka taɓa wanda yake ikirarin sunna, watakila ɗan Shi'a daɗi yake ji. Sai suka ci gaba da raba kanmu akan haka. To a wannan kafaran duniya in sun zo yanzu misali za su kashe mu, suna lura da cewa wannan ɗan Shi'a ne, wannan ɗan sunna ne, wannan masoyin Annabi ɗan ɗariƙa ne, wannan ɗan Izala ne. Suna lura da wannan? Ba ruwansu. Kowa kawai haɗawa suke su mana kuɗin goro. To dole sai ya zamanto saɓanin mu na cikin gida yana cikin gida, amma a waje kuma dole za mu tafi tare gaba ɗayan mu. Don haka yan uwanmu na Filistin, Allah ya kawo musu ɗauki, musamman ƙasan Iran da take taimakon su, wanda duniya ta gani ƙarara tana taimakon su. To Allah ya ƙarfafe su, Allah ya ƙarfafe su, yawa, Allah ya ƙarfafe su. Mu ba ko da aƙidan su zai ce a yan Shi'a suna, to suna aƙidan su, amma mu da suka taimaki yan uwan mu a Filistin, sun taimake su ko ba su taimake su ba? Sun taimake su, sun taimake su. Kuma ba mu ga wani wanda yake taimakon yan uwanmu a Filistin da irin taimako ɗaya bisa ɗarin abin da Iran take musu ba. Da haka Allah ya taimake su, su ma muna addu'a Allah ya taimake su, albarkan manzo Allah. A gurguje, abin da yasa ne wannan matashiyar, saboda yau karatun mu bai da yawa, ƙarashin fasali ne. In mun ƙarasa ba za mu shiga sabon fasali ba sai wani sati in Allah ya ara mana rai da numfashi insha Allah. A wancan satin, in ba ku mance ba, mun fara yin magana akan abin da ya shafi a wufuru aqlihi wa fasahati lisanihi wa quwwati hawasihi, wato cikan wufuru aqlihi, cikan hankalin manzon Allah, wa fasahati lisanihi, da fasahan harce irin na annabi. Annabi ne zai iya maka magana, kalmar da za a iya yin abin da za a yi mujalladi a kansa, manzo Allah sai dunkule maka shi a kalma biyu. Haka annabi yake sallallahu alaihi wasallam. Sannan wa quwwatu hawasihi, wato kuwa na ƙarfin hawas na manzon Allah. Kamar yadda muka faɗa, Bature yana cewa five sense organs ko alhawasul khams. Waɗannan alhawasul khams ɗin guda biyar su ne abin da ya shafi gani, ji, sheƙa, shinshinawa, ɗanɗanawa, taɓawa. Su ne guda biyar, su ake kira da alhawasul khams. Duk abin da in kana son ka san yanzu misali wannan shimfiɗan mai laushi ne, ai za ka yi haka, in ka taɓa jikinka ne zai baka, za ka ji a jikinka kai wannan yana da laushi. In kuma yana da kaushi, in ka taɓa za ka yi filin cewa yana da kaushi. In turare ne kake so ka shinshina ka ji ƙanshinsa, in ka shinshina za ka ji ƙanshinsa. In wata magana ce kake son in an faɗa ka ji, kunnen ka zai ji. Haka ne, in wani abu kake so ka gani, idan ka zai gani. To waɗannan abubuwa guda biyar na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya bambanta da na kowa. Manzan Allah yana da alhawas masu ƙarfi, saboda da hawas ɗinsa manzan Allah yana ganin abin da kai baka gani. Mun karanta a fasalin da ya gabata, sai da tuna Aisha radiyallahu anha ganin manzan Allah ta yi da mala'ika Jibrilu, manzan Allah ya ce a wara'aiti, kin gan shi? Manzan Allah ya ce to ƙarshen rayuwarki za ki rasa idanu, saboda annabi shi yana iya ganin abin da baka iya gani.
Manzo Allah mun karanta wancan satin yanda yake mu'amala da aljanu. Yanzu kai in ka ga aljani sai ka ga ganin aljanin nan ya zamanto maka wani tashin hankali, ko ba haka ba? To sabanin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah shi zai iya ganin aljani, zai ma iya kama aljani, manzo Allah ya daure shi. Kaga sabanin kai. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mafi girman abin da ya gani shine Allah Tabaraka wa ta'ala. Manzo Allah ya ga Allah, ra'a rabbahu haqqan bi ainin wa suratin fa qawlun siwa haza wara'a wara'i. Manzo Allah ya ga Allah, manzo Allah ya ga Allah da idansa, shi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kaga wa ya ga Allah? Annabi Musa ma ya nemi ya ga Allah. Qala rabbi arini anzuru ilaik, Allah nuna min kanka in ganka. Allah ya ce lan tarani, ba za ka iya gani na ba, walakin unzur ila aljabali, amma ka kalli dutse, fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani, in dutsen ya tsaya a yanda yake zaka ganni. Falamma tajalla rabbuhu lil jabali ja'alahu dakkan wa kharra Musa sa'iqa. Da Allah ya tajalli wa dutse, kawai sai dutsen ya dagargaje ya fashe, kawai sai Annabi Musa ya faɗi yana sume, kamar yadda za mu zo mu gani a nan. Ka gani ko? Sannan sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, akwai lokacin da aka yi Fathu Makka. Da aka yi Fathu Makka, manzo Allah ya hau kan, ya zo lokacin za a rukun san Ka'aba. A cikin Ka'aba akwai gumaka gumaka guda 300, guda 300 da kusan wani abu. Amma sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yana zuwa ya ce a rusa su. Saman Ka'aba ma akwai gumaka. Sai ya ce Sayyidina Ali ya hau kafaɗansa. Sayyidina Ali sai ya taka kafaɗan manzo Allah haka ya hau, zai sharo gumakan kan Ka'aba. Sayyidina Ali alaihi salam ya ce wallahi sai na ga da na daule kan manzo Allah yana ganin kamar zan iya sharo sama. Ya ce sai ina ga kamar zan iya sharo sama gaba ɗayanta. Me ya jawo wannan? Saboda manzo Allah jikinsa ba irin jikinka ba ne. To shine sai malam ya ce maka a nan, sai malam ya ce maka a nan, wa qad hukiya anhu sallallahu alaihi wasallam, an hakaito ko an rawaito daga manzon Allah, annahu kana yara fi surayya ahada ashara najman. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a duniyan taurarin surayya, manzo Allah yana iya kallon taurari guda 11. Wannan kaga sun faɗa abin da yake cikin ilimin su ne. Sai sayan uwa, wato kai, la ilaha illallah, annabi yana da girma, subhanallah. Wato da Allah ya ce, ku duba wani abu, Allah ya ce alhamdulillahi rabbil alamin, dukkan godiya ta tabbata wa Allah rabbil alamin, ubangijin talikai. Kuna bin nan da kyau? Allah shine ubangijin talikai. To Allah kuma sai ya ce wato wa rahmati wasi'at kulla shay'in, rahamata ta gama komai. Kulla shay'in ɗin nan kun san me shine? Al'alami ne da Allah ya faɗa. Talikan nan da ya ce alhamdulillahi rabbil alamin, godiya ta tabbata ubangijin talikai. Talikan nan su waye? Su ne kulla shay'in. Shi kuma Allah sai ya ce wa rahmati wasi'at kulla shay'in. To in kana son ka san rahaman kuma sai ya ce wa manzo Allah wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ya Rasulullahi, ba mu aiko ka ba sai dai dan ka zama rahama wa talikai. Shi Allah sunan shi rabbul alamina, manzo Allah sifansa shi kuma rahmatul lil alamina. Ku duba girma annabi fa. Allah rabbul alamina, manzo Allah rahmatul lil alamina. Sannan ka ɗauki kalmar nan ta alhamdulillahi rabbil alamin, kun san alhamdu din kalman da Allah yake so a yi masa godiya, sai ya sa wannan sunan tana ɗauke, wannan kalman alhamdu ɗin tana ɗauke da Annabi Muhammadu a cikinta. Saboda in ka ce alhamdu, ka haɗa alif ɗin, ga alif ga lamun, kana haɗe su sai ka ga sun zama mimun. Alif da lamun ɗin alhamdu ka haɗe su zaka ga sun zama mimun, suna zama mimun sai ka ga sun zamanto Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana Muhammadu lillahi rabbil alamin, Muhammadu na Allah ne ubangijin talikai. Haka haka yake. Sannan in ka ɗauka ka cire, in ka ga dama ka cire da ka ce alhamdu, ka cire lamun ɗin kawai, lamun ɗin al ɗin cire. Kana cire lamun ɗin sai ka ga ya zamanto Ahmadu lillahi rabbil alamina. Annabi Ahmadu na Allah ne rabbil alamina, ubangijin talikai. Dan Allah ya gwada maka baya rabuwa da annabi koyaushe. So abin da malai yake faɗa a nan, in an ce al'alam fa kullu ma walla, a yanzu maganan da ilimi ya tabbatar da bincike ya tabbatar shine za ku ga Ana maganan akwai abin da ake kiran shi, Bature yake ce musu galaxies. Mun taɓa yin wannan bayanin kwanaki. Akwai abin da Bature yake cewa galaxy. In an ce galaxy, yanzu kamar cikin Bauchi nan, ba muna cikin, ya sunan abin anguwan take? Madina Kwatas. Muna cikin Madina. Kun ga Madina Kwatas ai anguwa ce a cikin Bauchi, akwai gidaje a cikin ta, haka ne? In ka tafi Fadaman Mada, anguwa ce a cikin Bauchi, akwai gidaje. To ka ɗauka kamar Madina Kwatas galaxy ne. To taurari da kuke ganin su a sama ɗin nan suna da galaxy. In an ce galaxy, ma'ana da Hausa shine anguwan taurari, anguwan taurari. To a anguwa ɗaya, kamar yanzu a nan ba anguwa ɗaya bane akwai gidaje? To haka a cikin anguwan taurari akwai taurari, taurari, duniyoyi. Tauraro da kake gani ɗin nan, wannan duniyan mu gaba ɗaya da kake ganin ta, inda za a zuƙo ta a cikin anguwan da take, bai wuce ka fita nan nan ƙasa haka, sai ka ɗauki tsakuwa ƙwaya ɗaya. Tsakuwa ƙwaya ɗaya da kake gani, ya kake ganin wannan tsakuwan a cikin tsakunkunan da ka ɗauka? Billions ko? To duniyar mu bata wuce haka ba a cikin anguwan taurarinta. To don haka sunan gidan taurarinmu sunan shi Milky Way. A cikinsa akwai billions of galaxies, duniyoyi wanda sun ninka duniyan mu nan su kaza, suna nan a tare a cikin wannan anguwan taurarin. To fa wannan yadda duniyar mu take kenan. To kuma akwai wannan galaxy galaxy, gidajen taurarin wanda sun fi namu girma, suna nan, Allah kaɗai ya san adadinsu, saboda kullum universe, alkaunu, faɗaɗa yake yi, faɗaɗa yake, bai da ƙarshe. To duka waɗannan kaunun da ka sani, wanda Allah ne kaɗai ya san iya adadinsu, duniyanmu ba ta wuce ɗigon ƙwayan zarra, kai ba ta kai ƙwayan zarra a cikinsu ba. Dukkansu Annabi Muhammadu shine shugaba a cikinsu. Sai sa Allah ya ce wa manzo Allah, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamina. A can gurin in ka je wannan duniyar da ake magana din, zaka je duniyar rana, duniyar wata, duniyar Mars, Jupiter, wace kowace duniya in ka je, in ka ce musu meye rahaman ku, har can su ɗaya ba zai saba ba, Annabi Muhammadu. Sai sa mala ya ce anan annahu kana yara fi surayya ahada ashara najman. Manzo Allah in yayi haka yana kallon wannan taurarin kawai, dukkan su yana kallon su, yana iya munajati da su shi kadai. Wa hadhihi kulluha mahmulatun ala ru'yatil aini. Mala yace duk kallon da manzo Allah yake yi ɗin nan, mahmulatun ala ru'yatil aini, duka da idan sa annabi yake gani, yana kallon me yake cikin su, yana kallon me yake abin nan din su. Taurari da zaka ga yanzu in dare yayi, za ku ga kaman sun yi wani bulu ko kaman bulu haka, zaka ga sun yi haske, wuta ne fa a cikin su. Yanda idan ka kunna gas ko ka kunna risho, zaka ga wuta kala biyu ne, akwai ja akwai bulu. Wannan bulu din shine ɗanyen wuta kenan, shine asalin wutan. Jan kawai alamu ne na cewa an kunna wuta, ko ya kona ka ba shine wutan ba, wannan bulun shine wutan. To wannan taurari da kuka ga sun yi wannan kalan, wuta ne yake ci a cikin su. In kaga wata tafi wata haske, ma'ana wannan tauraruwan za ka same ta wutanta yana ci, yana ci, yana ci. Kuma alal aƙalli kowace shekara akwai taurarin da aka gana irga su a shekaranta miliyan 40, shekara mai miliyan 100, haka suke dukkansu. Kuma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam yana sane da su, ya san su, sun san shi. Haka annabi yake. Wa hadhihi kulluha mahmulatun ala ru'yatil aini, wa huwa qawlu Imami Ahmad. Al-Imam Ahmad zancensa kenan cewan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk abin da yake gani ɗin nan. Wadan wasu sukan ce, kun san akwai bambanci tsakanin ilimi da sani ko? Yanzu a nan zaka samu wasu ba su taɓa zuwa Saudiya ba, amma in sun ji an ce Saudiya sun san akwai Ka'aba, akwai manzo Allah a can da sauransu. Amma ya sani, amma ya gani? Bai gani ba. To shi manzo Allah ba wai iya sanin ba ma, har gani yayi, kamar yadda al-Imam Ahmad ya faɗa wa gairihi da waninsa. Waza ba ba'dhum, wasu malamai sun tafi ila raddiha ila ilmi, suka ce a annabi sanin su yayi, ba wai yana ganin su ba. Amma malai yace wa zahiri, abin da yake zahiri, tukhalifuhu, zaka ga wannan abin ya saba cewa ba iya sani bane, manzo Allah har gani yayi. Wala ihalata fi zalika, babu abin da zai kora cewa manzon Allah baya hango waɗannan duniyoyin. Wa hiya min khawasil anbiya'i, wannan abu yana daga cikin abin da yake banci annabawa ne, wa khisalihim, da abin da wato ɗabi'ar su ce da yadda Allah ya halicce su akai. Kama akhbarana Abu Muhammadin Abdullahi bin Ahmad al-Adlu min kitabihi, kamar yadda Abu Muhammad wato Abdullahi bin Ahmad al-Adl min kitabihi ya bamu labari. Haddasana Abul Hasan al-Muqri al-Farghani, haddasana Ummul Qasim Bintu Abi Bakrin an abiha haddasana Sharifu Abul Hasan Ali ibn Muhammadin al-Husaini haddasana Muhammad ibn Muhammad ibn Sa'ad haddasana Muhammad ibn Yahya bin Wathab an Abi Hurairah radiyallahu anhu an annabi sallallahu alaihi wasallam. Riwaya ta tiki lamma tajalla Allahu azza wa jalla li Musa, lokacin da Allah ya yi tajalli wa Annabi Musa. Ba yanzu muka karanta aya ba, Annabi Musa ya ce Allah ka nuna min kanka in ganka. Allah ya ce ba za ka iya gani ba, amma zan yi tajalli wa dutse. Haka ne ko? To da Allah ya yi tajalli wa dutse, kana yubsirun namlata ala safa. Annabi Musa saboda ƙarfin tajallin da Allah ya wa dutse, da ya tashi daga suman sannan sai ya zamanto yubsirun namlata ala safa. Kun ga wannan dutsen? Ba gashi wannan dutse babba bayan mu ba? To idan Annabi Musa, idan akwai annamla tururuwa tana tafiya akan dutsen, Annabi Musa sai zamana yana ganinta, yana jin tafiyan takunta daga yanda yake, saboda ƙarfin tajallin da Allah ya yi wa dutsen, kuma haske ya buge shi ya faɗi ya suma. Da ya tashi, in tururuwa tana kan dutse can tana tafiya, sai ya dinga jin takunta. Kun ga jinsa ya canza, ganinsa ya canza. Kuma zai iya ganin tururuwan nan fil lailati zalma'i, zai iya ganinta a cikin dare mai matuƙar duhu. Kuma tururuwan nan masirata ashara farasikh, ko da tana da kusan wato tafiyan farsahi 10 tsakaninta da Annabi Musa. In an ce farsahi 10, alfarsakh wasu malamai suka ce shine taku 4,000. Wasu malamai suka ce abin da ake nufi da alfarsakh, yadda za ku gane in an ce farsak, da Allah wancan mai abin a masa magana, yana ji ana karatu yana hura wa mutane abu. An ce in an ce farsak shine za ku samu farsak daga yanda kake ka kalli guri har iya tikewan gurin, iya tikewan kallonka, ya zama na ƙarshen ganinka daga wannan baka iya hango wani abu, shi ake nufi da alfarsakh. To in ka yi wannan, ka ninka shi kaman wato, ka ninka shi kaman wato, ka ninka shi kaman so uku, shine an samu mil kenan. To in kai mil, afwan, shine iya ƙarshen ganin ka, ka samu mil. To mil ɗin nan ka ninka shi so uku, shine ka samu farsakh. To irin wannan, kaman a ce ga ƙarfin ganinka zuwa can so uku, sannan sai ka yi haka so 10, shine ka samu farsak ɗaya ko? A shine ka samu farsak 10. To haka Annabi Musa yake iya kallon tururuwa daga nesa in tana tafiya kan dutse, yake jin takunta. Ya ce wala yabudu ala hadha an yahtassa nabiyuna bima dhakarnahu. Ya ce babun mamaki ba ne, ba zai yi nisa ba in annabinmu Muhammadu sallallahu alaihi wasallam shi ma ya keɓanta da irin wannan jin da irin ganin, bima dhakarnahu, saboda abin da muka ambata, min hadal babi, a wannan babi. Ba'adal isra'i, bayan manzo Allah yin isra'i da shi. Al-isra shine tafiya, an ce al-isra yanda aka ɗauki manzo Allah daga Makka zuwa Albaitul Maqdis ko, sannan daga Albaitul Maqdis kuma aka ɗauke shi har zuwa sammai bakwai, har yanda ya ga Allah Tabaraka wa ta'ala, shi kuma wannan ana kiran shi al-mi'raj. To shine mala ya ce in Annabi Musa ya nemi ya ga Allah bai ga Allah ba, amma ya samu wannan ƙarfin jin, ga Annabi Muhammadu shi kuma ya ga Allah, sun yi munajati da Allah, to yaya jinsa? Kun ga jinsa ai zai bambanta da Annabi Musa. Wal hazwati bima ra'a min ayati al-kubra, min ayati rabbil kubra. Manzo Allah ya samu dacewa da abin da ya gani babba daga cikin ayoyin ubangijinsa. Kun san aya ta ce laqad ra'a min ayati rabbihil kubra. To malaman tafsiri sai suka saba, laqad ra'a, haƙiƙa annabi ya ga, min ayati rabbihi, daga cikin ayoyin ubangijinsa, al-kubra, mafi girma. To sabanin malamai shine, shin kalman al-kubra ɗin nan sifan ayoyi ne? Laqad ra'a min ayati, ayati ɗin nan ya sifanta al-kubra manya, sifan aya ne, ko kuma a'a min at-tab'idiyya ne, manzon Allah ya ga mafi girma daga cikin ayoyin? To shine wannan fasaran da ya fi dacewa. Ma'ana al-kubra ba sifan ayoyi ba ne, sai ya zamanto laqad ra'a, haƙiƙa annabi ya ga, min al-kubra, mafi girma, min ayati rabbihi, daga cikin ayoyin Ubangiji. Me al-kubra, mafi girma? Ganin Allah. Ma'ana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga Allah. To haka malamai suka ɗauko. Wa qad ja'at al akhbaru bi annahu sara'a rukana. To nan malam ya gama gaya maka bayanin ganin manzo Allah ko, to bari ya maka bayanin ƙarfin jiki irin na annabi. Sai ya ce wa qad ja'at al akhbaru, Akbar, hadisai sun zo bi annahu sara'a Rukana, manzan Allah sun yi kokuwa. As-sira shine kokuwa. Manzan Allah sun yi kokuwa da wani wanda ake ce masa Rukana, sunansa Rukana. Ashadda ahli waqtihi, wanda shi wannan Rukana din a lokacinsa ba wanda ya kai shi ƙarfi. Wa kana da'awu ila al-islami, manzo Allah ya kira shi zuwa musulunci. Wa sara Aba Rukana, sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi kokuwa da Aba Rukana fil jahiliya, a zamanin jahiliya. Wa kana shadidan, shi Aba Rukana ya kasance mai tsananin ƙarfi ne. Wa awadahu salasa marratin, har so uku suna kokuwa da manzo Allah, manzo Allah yana kayar da shi. Kullu zalika yasra'uhu rasulullah, a duk lokacin da suka yi kokuwa da manzo Allah sai manzo Allah ya kayar da shi. A shi wannan Abu Rukana da ake faɗa wani mutum ne ɗan dambe da aka yi shi, yana da matuƙar ƙarfi. Shi tun da yake tun a zamanin jahiliya ba a taɓa samun wanda ya kokuwa da shi ya kayar da shi ba, ba a taɓa samu ba. To tun a daɗin a zamanin jahiliya ma in sun yi kokuwa da annabi sai annabi ya kayar da shi. Da musulunci ya zo, manzo Allah sai ya kira shi ya ce masa ya zo ya shiga musulunci, ya zo ya shiga musulunci. Da manzo Allah ya kira shi ya zo ya shiga musulunci, sai ya ce wa manzo Allah, ba zan shiga musulunci ba sai in ka kayar da ni a kokuwa. Annabi ya ce to bismillah. Kun san da yake addini akwai nishaɗi. Manzo Allah ya ce bismillah, zo mu yi kokuwa. Wasu ma sun kawo wata magana, duk da cewa magana akwai a maganganu a kanta akan ingancinta, ce wanda za su yi kokuwan ma sai aka ce to a feɗe sa, idan an feɗe sa sai fatan sa ɗin yadda take da gautsi da santsin nan akan ta za a yi kokuwa. Shikenan suka zo suka fara kokuwa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ana yin kokuwa, manzo Allah na farko kawai ya ɗauki Rukana ya kai buga shi a ƙasa. Ha, Rukana aka ce yau Rukana ya faɗi, ya tashi ya ce a to ai ban shirya bane, ban shirya bane, ka tsaya ina dai. Manzo Allah ya ce to ka shirya. Suka shirya. Rukana aka ƙara kokuwa, aka ƙara buga shi, ya ce kana kai ni kana sauri kafin na shirya, kana sauri. Ya ga manzo Allah ya ce ka shirya, ka shirya? Ya ce ka shirya? Ya ce shine na uku aka ƙara yi, manzo Allah ya ɗauke shi ya buga shi a ƙasa. Kunya sai ta tabbata. To abin da zai baka mamaki, shi Rukana zato yake wannan ƙarfin ƙarfi irin nashi ne. Wannan ƙarfin in Jibrilu ne za a yi kokuwan da shi za a yadda shi. In Jibrilu ne wallahi zai faɗi. Kun ga dai Jibrilu ga irin girmansa ko? To in shi ne za a yi kokuwan da shi za a yadda shi, ballantana kai ɗan Rukana. To Rukana dai so uku aka yi kokuwa aka yadda shi. To kun ga yana gwada maka ƙarfin jiki irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ƙarfin hawasi. Wa qala Abu Huraira, to ga Abu Huraira, to yanzu kuma zai an sifanta maka ƙarfin jikin manzon Allah, yanzu kuma za a sifanta maka saurin tafiyan annabi. Manzon Allah yana da wani abu a cikin tafiyansa. Ka san akwai sauri da in ka ga mutum yana sauri ma zaka ce kai mala wani lafiya ko kake irin wannan saurin haka ko? To saurin manzo Allah ba irin haka bane. Shi annabi in yana tafiya ba za ka gan shi yana tafiya shaf shaf kamar wasu yadda aka ji suna tafiya suna jan takalmi kamar mace mai ciki. Annabi baya haka. Za ka ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana tafiya da ƙarfi cikin sauri, saurin kuma ba wanda zai razana ka ba ka ce wannan me ya same shi yake irin wannan sauri. Sannan kuma za ka ga sahabbai, sai na Abu Hurairah ya ce za ka ga he muna gudu gudu har muna nishi muna so mu kamo shi, ba ma iya kamo shi. Haka tafiyan annabi take. To shine Abu Hurairah ya ce ma ra'aitu ahadan asra'a min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi mishiyatihi, tunda nake ban taba ganin wanda ya fi annabi sauri cikin tafiyansa ba. Ya ce ka annamal ardu tuduwalahu, kai ka ce ana nadewa annabi ƙasa. To daga nan zaka fahimci saurin ba na kawai irin daga kafa bane tap tap tap, ba haka annabi yake yi ba. Kawai kai ka ce yanzu misali ni in an ce zan fita daga masallacin nan kila sai na yi taku 10, to shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ka ga kafin na yi taku 10 sai ka ga shi bai wuce a ce ya yi taku 2 ba, kawai ya ka tsince shi a can. Kuma ya ga ba sauri yake yi irin fafar fafar haka ba, haka dai tafiyarsa take. Annabi Abu Hurairah ya ce ka annamal ardu tudwa lahu, kai ka ce ana nadewa annabi ƙasa ne. Daga nan kai in zaka tafi zuwa Kano kila za ka yi awa 3 ko in annabi zai tafi sai ka ga ya je awa 1, kuma kila tafiyan ku iri ɗaya, sai ka ce kaga kaman ana jawo ƙasa ana nadewa manzo Allah tafiya, haka annabi yake. Abu Hurairah ya ce inna la najhadu anfusana, ya ce zaka ga muna wahalar da kanmu, wa huwa gairu muktaris, muna ƙoƙarin wai sai mun kamo shi a tafiya, wa huwa gairu muktaris, shi ka yana tafiyan sama a natsa bai san muna yi ba. Haka annabi yake sallallahu alaihi wasallam. Wa fi sifatihi, daga cikin sufofinsa da aka rawaito na ƙarshe, anna dahikahu, kaga dariyan manzon Allah kana tabassuman, Manzo Allah daga cikin dariyansa, in kana son ka sai annabi dariya, yanzu ni wani abu ya same ni zaka ji na tantsire da dariya ke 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 ke, kila har can da can ana jina. To manzo Allah ba haka yake ba. Annabi dariyansa tabassuman, murmushi yake. Annabi baya dariya ke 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 irin wannan. Manzo Allah ya ce yana kashe imani ko rabbani, sai a daina yi haka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake. Manzo Allah dariyansa tabassuman, in kai masa abu in ya bashi sha'awa kawai sai kaga yayi murmushi, murmushi yake yi sallallahu alaihi wasallam. Sannan daga cikin al'adarsa wacce take mai girma, Allah ya sa mu koyi da ita, idan tafata iltafata ma'an. In kai wa annabi magana yanzu kamar yadda nake, a ce ina bayana, a ce sayyidina rasulullahi yana gaba ka, ce ya rasulullahi, annabi to ba zai mun haka ba, ya juya yana kal, baya waiwaye da kai, sai dai ya juya gaba ɗayansa. Shi baya yin haka da kansa. Ko matarsa in ta zo ta ce ya rasulullahi kaza, annabi sai yi wa matansa haka, eh me kika ce? A'a, sai ya juya gaba ɗaya sai ya kalle ta. Idan tafata iltafata jami'an, saboda girmama wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake magana da shi. Baya iya kallon ka da gefe, sai dai ya juya gaba ɗaya ya nuna maka yana tare da kai. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake, musamman da matansa. Sannan manzo Allah wa iza masha, in manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai yi tafiya, masha taqallu'an, annabi ciccirata a tafiyansa. An san ciccirata ai, ba tafiya kawai wanda aka dinga jin, kun san wannan tafiyan tafi kyau. Yanzu misali ni in zan yi tafiyan ciccirata, in ba na son ku ji takuna, za ka ga ina ɗoɗana yatsuna haka, ina tafiya a hankali ce da ba za ka ji ba. To shi annabi baya tafiya ka dinga jin takalmi yana pat pat kwash kwash, ba haka. Shi in zai yi tafiya ta kallu'an zai dinga tafiya ne kawai yana ɗagawa yana sauƙewa, yana ɗagawa yana sauƙewa, haka yake. Ka annama yanhaqqu min sababi, in annabi yana tafiya kai ka ce yana gangarowa daga kan dutse ne. Kaman kana gangarowa daga kan dutse ya kake tafiya? Ba kana sauri sauri za ga kaman kana ba. To shi manzo Allah ka annama yanhaqqu min sababin, kamar yana gangarowa daga tudu, haka zaka ga tafiyansa, tafiya irin na mazaje. To haka manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake, haka tsarin yanda Allah ya gina shi, yanda Allah ya tsara shi. To kaga alhamdulillah ƙarshen fasalin nan kenan. Daga wannan yan uwa, abin da za ku lura da shi shine, idan ka lura dukkan abin da aka faɗa wa manzo Allah anan, na farko dai ka yadda manzo Allah ba mala'ika bane, haka ne? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mun yadda annabi ba aljani bane, haka ne? Abu na uku da muka yi ittifaqi, mun yi ittifaqi manzan Allah mutum ne, wannan duk mun yadda. Amma yanda tambayan yake, mutum iri na irinka? To nan ne kuma karatun ya bambanta. Annabi ba mala'ika bane, annabi ba aljani bane, amma manzan Allah mutum ne, amma mutum irinka kuma ƙarya kake yi. Bi dalil wannan abubuwan gashi sahabbai da irinka ne, da sayyidina Abu Huraira shi zai fara faɗa ya ce da tafiya na da nashi duk ɗaya ne, haka ne? Da sahabbai za su ce da ido na da nashi duk ɗaya ne, ba su faɗa ba. Da sahabbai ne za su ce da hannunsa da namu duk ɗaya ne, dukka ba su faɗa ba. Sai suka yadda cewa mutum ne amma ba irinsu ba. Dan in ka ce irinsu to babu hikimar rawaito irin wannan. Yanzu da ni da ku da yake duk ɗaya muke, kawai sai zo masallacin nan sai in zauna da ku ina ce muku kun ga ido na ɗin nan yana kallon guri kaza, hannuna yana za ku ce ƙarya ne. Abin da ku ce ƙarya ne, da idanka da namu duk ɗaya ne, yanda namu yake gani haka naka yake gani. Ba gaskiya ba ne, saboda da ni da ku duk ɗaya ne. Amma kaga da muka yadda idan annabi ba irin idan mu bane, sai muka ba da misalin irin idansa ga irin abin da yake gani. Da muka yadda hannunsa ba irin hannunmu bane, muka ba da misali hannun ga irin abin da yake tabawa. Da muka yadda kafarsa ba irin kafanmu bane, sai muka yadda ga kafar tana kai shi gurin da mu ba za mu iya zuwa ba. Ba haka bane? To kuskure ne babba yan uwa ga waɗanda suke zuwa suna ririta wa mutane annabi bai fi mu da komai ba sai da wahayi. Duk mai faɗan haka arne ne wallahi, wallahi tallahi arne ne. Annabi bai fi ka da komai ba sai da wahayi, bai fi ka da komai ba. A irin naku ne a karon kallah, irin naku ne ai, ba wani dawon khususiyya. Ai annabi ne, in ana haka ai a barwa annabi matsayin annabi ne kawai, ba wani mai musharaka a ciki, dukkan mu ɗaya muke. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba irin bane. Kuma abin da zai baku mamaki, manzo Allah yan uwa ya faɗa a hadisi, manzo Allah ya ce ana lastu ka hay'atikum, in ji annabi, ana ni lastu ka hay'atikum, ni ba irin hay'anku bane. Sai ya ce maka ma Baya ci baya sha, sai ya ce saboda Ubangiji na yana ciyar da ni, yana shayar da ni. In an ce hai'a, ba ita ce wannan ginin jikin da muke gani ba ita ce hai'a? To manzo Allah ya ce irin hai'an nan na ginin jikin nan ba irin naku ba ne. So kaga ba ƙaramin kuskure ba ne, ba ƙaramin kuskure ba ne ya zama na musulmi wanda yadda da la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, ya zama na kuma yana kallon manzon Allah, yana cewa manzon kai waɗannan shamsu ba su mana. Yana kallon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa manzon Allah irinsa ne. Wannan ba ƙaramin kuskure ba ne, ba ƙaramin kuskure ba ne. Da haka yan uwa, kar ku yadda da wannan da'awan. Duk wanda zai zo ya ce maka manzo Allah bai da bambanci da ni, yana bacci, yana ci, yana sha, yana kaza, yana da hannu biyu, yana da ido biyu, to wannan sai ka gaya masa wannan bai san annabi ba. Tunda yanzu in ka abin da ya gina cewan dalilin da suke ginawa na cewan manzan Allah irin su ne, abin da suke ginawa na cewan manzan Allah irin su ne, ba suna cewa manzan Allah yana da hannu biyu ba? To da Allah yanzu na zo na ce maka da kai da biri duk ɗaya kuke, dan Allah ka yadda da kai da biri duk ɗaya kuke? Amma biri hannunsa nawa ne? Biyu. Kuma ka ce annabi irin ka ne dan yana da hannu biyu. To ai sai ka yadda biri irin ka ne dan yana da hannu nawa? Biyu. Yana da kafa nawa? Biyu. Yana da yatsu biyar irin naka, haka biri yake, yatsun kafansa biyar irin naka sak, ido biyu, hanci mai ƙofa biyu, harce da baki da haƙora, komai irin naka. Ka yadda biri ba irin ka ba ne, gashi yana da komai irin naka, ka yadda biri ba irin ka ba ne, amma kuma dan kai kana da hannu biyu, annabi yana da hannu biyu, sai ya zama irin ka. Yanda biri bai zama irin ka ba, yana da hannu biyu, kana da hannu biyu, haka manzo Allah ba zai zama irin ka ba sallallahu alaihi wasallam, dan kana da hannu biyu yana da hannu biyu. In ka ga annabi ya ci abinci, bari ku ji, muna ta da faɗan wannan, Allah ya sa yan uwa su gane. In ka ga annabi ya ci abinci, kai ma ka ci abinci. Kar ka zo ka ce annabi yana ci, ni ma ina ci, duk mun zama ɗaya, ba haka ba ne. Shi manzon Allah da kai da biri, zaka iya cewa biri ya ci abinci, ka ci abinci, ka yadda ba ku zama ɗaya ba, tunda ka yadda biri yana cin abinci ai. Amma abin da zai ba ku mamaki, in ka ga manzon Allah ya ci abinci, to ya ci ne dan ka koyi yanda ake cin abinci. Zai ce maka ka wanke hannu, in zaka ci me zaka ce, in ka ƙoshi me zaka ce, ba haka ba ne? In zaka ci ka ce bismillah, in ka ci ka ƙoshi ka ce alhamdulillahi allazi at'amani, ko alhamdulillahi allazi at'amani min ghairi haulin minni wala quwwa. Kaga ya koya maka yadda ake cin abinci. In yayi bacci kayi bacci, zai koya maka cewa in kayi bacci me zaka ci kafin ka kwanta, in ka tashi ma me zaka ci, hatta in zaka shiga bayan gida ya zaka shiga, in ka fito ya zaka shiga. Ashe da cin annabi da baccin annabi da shiga bayan gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ni a guri na makaranta ne. Ya ga dama sai ya ki cin abinci yanda ya wa sahabbansa, ya ga dama sai ya ki bacci kuma ya zauna lafiya, ba haka ba ne? Ya ga dama ya ki shiga bayan gida. Amma kai yanzu aka ce ba za ka shiga bayan gida ba na kwana 5, ai akwai ƙura ko? In muka dinga ai mu dinga zuwa asibiti muna gaishe ka, kaga duk girman kan nan ana cewa to Ubangiji Allah ya sa ka yi kashi, Allah ya sa haka ne. Kaga duk girman kan nan, ka duba dai kashi duk abin nan ɗinsa nan dan ka gane ni'imar Allah, sai kaga ana ma addu'a Ubangiji Allah ya sa ka yi kashi, ko Ubangiji Allah ya sa ka yi fitsari. Kai akwai tu billahi allazi na ga mara lafiyan da kun san me yake so ya abin nan, me yake so ya yi? Wallahi kwana da kwanaki yayi bai yi tusa ba, cikinsa ya kumbura ya ƙato haka. Ana son ya yi ɗayan abu biyu, ko ya yi tusa ko ya yi gyatsa, ya samu sauƙi. Yana tafiya ya rasa yanda zai yi. Saboda ka gane to manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi wannan abin zai dame shi. Ya ga dama ya bar ci ya bar sha kwata kwata. Kai ya ga dama annabi ya ce zan rayu da ku bana numfashi, kuma zai yi. Kai kuma ba za ka yi ba. To haka haka manzo Allah yake tafiya. Wannan bawan Allah kun san kuma abin da ya ƙwace shi, wani ikon Allah, abin da ake rainawa. Wani dan uwansa ya ce masa to kai ka nemi coke na kwalba ka sha mana, coke din kwalba. Dan haka da ya nemi coke na kwalba ya sha, kawai yana sha sai ya gyatsa, oh oh, yadda ka san shikenan ya samu sauƙi. Na sauƙi. Amma kawai wani kana nan kana kashi, fitsari, tusa, kana bacci, kai ta mafarki saboda rashin mutunci, ka kalla annabi ka ce annabi irin ka. Allah ya sauke. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kasira, wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Samu dace.